Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Masifar So kashi na ɗaya, wallafar Rahama Muhammad na Lele. Labiba ta je gidan Zainab bata same ta ba. Akan hanyarta ta zuwa gida ne ta ga wani makaho da alama yana son a tsallakar da shi titi ne. Don haka ta je ta kama hannunsa ta tsallakar da shi, yana ta sa mata albarka. Ta ce, "Haba malam, godiyar ta isa haka." Ta buɗe jakarta ta bashi ₦200 da take son hawa a ta sahu da ita, sannan ta yi gaba abinta. Dukkan abin da ya faru a idan Kamal ya faru, domin kuwa danja ta tsayar da shi, ya zuge gilashin motar tasa don ya ga kamar Labiba, ya ko tabbatar da ita ɗin ce. A haka ya ga abin da ya faru. Ita kuwa Labiba sam bata gan shi ba, haka kawai take son tafiyar kafa yau, don sai tafiyar ta take yi hankali kwance kuma cikin nutsuwa. "Jimana 'yan mata," Kamal ya ce da ita. Cak ta tsaya, don har abada muryar Kamal ba za ta taɓa ɓace mata ba. A hankali ta juyo ta zuba masa ido, ya ɗaga mata gira yana cewa, "Kin tsaya kina kallo na, kina ɓata min lokaci, ki zo mu tafi mana." Murmushi ta yi ta buɗe motar ta shiga, sannan ta kulle ta ce, "Barka da yamma." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Barka dai. Da fatan kin sha tafiyar ƙafa lafiya." Ta ce, "Lafiya ƙalau. Me yasa baki bari na dawo na mai da ke gida ba?" Ta ce, "Saboda ina so na je gidan yayana ne. Kuma ai ban cancanta na sa ka wahala ba. Zancen ki bai gamsar da ni ba. Na fi yarda da kawai kina so ne ko za ki ga Kamal ɗinki a hanya. Domin idan a mota ne ko kuma mashin bai zama lallai ki gan shi ba." Ya ƙarashe maganar yana kallonta. Murmushi ta yi ta ce, "Lallai ma ya Kamal, wa ya faɗa maka?" Ya ce, "Ai ba sai an faɗa min ba, gani na yi a ƙwayar idanunki. Lallai kuwa idan nawa ya yi maka ƙarya." Ya ce, "Ko?" Cikin shagwaba ta ce, "Allah da gaske." Ganin za ta fara yi masa shagwaba ne ya sa shi barin maganar. "Yauwa, na manta, Awwal ya ce min an muku rasuwa ko wai gobe za ku je Yola?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa." Ta ce, "Amin, na gode." Ba tare da ya amsa godiyar tata ba, ya ce, "In tambaye ki mana." Kallonsa ta yi, ta ce, "Allah ya sa na sani." Fakin ya yi da motar tasa a ƙofar gidansu, ya ce, "Me yasa muryarki take min daɗi ne?" A ɗan tsorace ta kalle shi ta ce, "Ka ce me?" Ya ce, "Ai na san kin ji, ina son muryarki Labiba, wanda idan kina magana ba na son ki daina." Ya ƙarashe maganar da sanyin murya, ya kuma jefa mata wani shu'umin kallo wanda ya sa jikinta mutuwa lokaci ɗaya, ba tare da shi kansa ya sanya mata wannan kallon ba. Cikin wani yanayi ta ce, "Ni ma ban sani ba, ni ma ban sani ba," shi ma ya faɗa yana kwaikwayon muryarta a shagwabe. Dariya ta yi ta ce, "Allah ya Kamal, ka daina, ba na so," ta faɗa duk dai a cikin shagwabar. Shi kuma ya ce, "Ni ma ina so," ya bata amsa tare da kafe ta da ido. "Ya salam," Labiba ta faɗa a zuciyarta, "wannan mutumin yana son kashe ni lokaci na bai yi ba." Janyo duk wata jarumta ta ta yi, ta ce, "To kai kaga hakan, ka gaishe min da Zara." Tana faɗin haka ta tashi da zummar fita daga cikin motar. Yayi saurin cewa, "Ba zan faɗa ba ɗin." Ta jiyo tana kallonsa ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Saboda ban gama jin muryarki ba." Ta ce, "Ko?" Ta ce, "To ai kai ba Kamal ɗina ba ne, kai Kamal ɗin Zara ne. Kamar yadda komai namu ya zo ɗaya ni da ita, haka ma muryoyinmu ɗaya suke." Ya yi murmushi don ya raina wayanta ya ce, Ai Zara ta fi ki daɗin murya. Idan tana magana babu wanda yake gajiya da ita. Wasa nake miki, baki da wani daɗin murya." Ai kuwa tarkonsa ya ɗanu. Ta turo baki, ta yi kamar za ta yi kuka. Ta ce, "To ina ruwana, ko ma ta fi ni, ai ni da ita ɗaya ne." Ta ƙarashe maganar tana hararsa. Gimtse dariyarsa ya yi ya ce, "To me na turo min baki kamar zaki min kuka? Idan haka ne me yasa ki ɓata fuska?" Hararsa ta sake yi ta fice daga cikin motar, sai da ta kai daidai ƙofar gidan nasu ta juyo ta kalle shi. Shi kuwa ya ɗaga mata hannu alamar bye bye. Gyaɗa masa kai ta yi ta shige gida abinta. Shi kuwa ya ja motarsa, zuciyarsa na tuno masa da ita. Ya yi gidansa gurin zaransa. Labiba kuwa bata samu kowa a tsakar gida ba, don haka cikin sanda ta shige ɗakinta, ta kwanta kan 'yar katifarta, domin ba ta so wani ya katse mata tunanin da za ta yi a yanzu. Nutsuwa ta yi sosai tana tunanin Kamal. Me yasa ya ce mata yana jin daɗin muryarta? Ita har wata murya mai daɗi gare ta? To aje ma a haka, amma kallon da yake mata fa ya yi kama da wanda yake wa Zara. Idan ku haka ne, me hakan yake nufi? Shiru ta yi tana neman amsa, amma kaf tunaninta ya kasa bata amsar. Marar ta ce ta ɗan murɗa mata, cikin tsoro ta tashi zaune tana taɓa marar, tana kuma zaro ido, jiki a sanyaye ta fara lissafin yau kwana 30, wato dai al'adar ta ce za ta zo. Kuka ta fara tana kiran sunan Allah, yau ma wahalar ta zo kenan. Cikin sauri ta kalli gefenta inda take ajiye magungunan da Kamal yake kawo mata.
Duk ƙarshen wata. Ta buɗe tana addu'ar Allah ya sa akwai saura. Addu'ar ta taci domin kuwa ta ga sauran 11. Don haka ta ɓalli maganin, jiki na rawa, ta watsa a baki ta kora da ruwa. Sannan ta kwanta tana addu'ar Allah ya sa kar ta sha wahala a ciwon. Da haka bacci ya ɗauke ta mai tattare da mafarkin Kamal. Kiran sallar magariba ne ya tashe ta. Tana tashi ta ga bakon al'amari. Fitowa ta yi tsakar gida, mama da take alwala ta kalle ta da mamaki. Yaushe kika dawo? Ta ce ɗazu, amma ban ji shigowarki ba. Eh, na dawo ne a gajiye kuma ban ganki a tsakar gida ba, shi yasa kawai na shiga ɗaki na kwanta. Amma kuwa kina da shirme, domin har Sumayya ta shigo tana tambayar ki, na ce baki dawo ba. Ta ce yi haƙuri mama. Ta ce na yi to, tare da cewa ya kika baro Zaran? Ta ce lafiyar ta ƙalau, ta ce ma a gaishe ku. To Zainab fa? Ta ce na je bata nan. Mama ta ce babu damuwa. Na san mijinta zai zo anjima. Labiba ta gyara tsayuwarta ta ce, akwai wani abu da zan miki ne? A'a, ki je ki wanka, ki yi alwala, ki sallah domin na gama komai. Ta ce ina fashi, ɗazu ya zo. Gaban mama ne ya faɗi cikin tsoro. Ta ce ya zo ɗazu fa kika ce? Ta ce eh, na ɗan ji ciwon kaɗan kaɗan. Shiru mama ta yi ta ƙarasa alwalarta tana addu'ar Allah ya sa kar ya wahalar mata da ita. Labiba kuwa ban ɗaki ta shiga ta tsaftace jikinta. Bayan ta saka kaya ne Sumayya ta shigo ta ce yanzu kika dawo? Ta ce a'a, tun ɗazu na dawo. Ina shigowa bacci na yi, mama bata san na dawo ba. Wai ashe har kin shigo, ta ce miki ban dawo ba ko? Eh haka ne, ya kika baro anti Zaran? Lafiyar ta kalau, ta ce a gaishe ki. Allah sarki, ina amsawa. Labiba ta ce dan je ki kicin ki ɗebo mana abinci dan Allah. Bayan sun ci abincin ne Suleiman da Usman suka shigo. Ta ce wa Suleiman, yaya, ɗazu na je gidanka. Anti Zainab ɗin bata nan. Ya ce eh, ta je suna ne. Wayar ta ce ta yi ƙara, ko da ta duba sai ta ga Jamil ne da ɓacin rai a fuskarta ta ɗauka da sallama. Ya ce ran gimbiya ta ya daɗe, da fatan zan samu ganinki yanzu domin ina ƙofar gidanku. Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce don Allah kar ki ƙi fitowa, wallahi zuciyata za ta iya bugawa. Tausayinsa ne ya kama ta domin har abada ba za ta so shi ba, Kamal ne a ranta. Ta ce to gani nan, ta kashe wayar kawai. Ƙara feshe jikinta ta yi da turare sannan ta gaya wa mama za ta fita. Jamil ya rintsa idanu ya ce ƙamshinki ne ya sanar da ni zuwanki gimbiyata. Ta ce to barka da dare, da fatan kana lafiya. Ya ce barka ka dai, da fatan na same ki lafiya. Ta ce lafiya kalau nake, ya harkokin yau da kullum? Ya ce lafiya, amma akan soyayyar ki wallahi bana cikin lafiya. Ta ce to na ji, yanzu menene ya kawo ka? Ya ce idan masoyi ya je gun budurwa me yake kai shi? So. Ta ba shi amsa cikin sauri. Ya ce to ni ma so ne ya kawo ni. Shiru ta yi, shi ma shirin ya yi. Can ta katse shirin nasu da cewa ba na so na yaudare ka, ka yi haƙuri ka nemi wata dan Allah. Ya ce haba Labiba, tsoron me kike yi? Please ki bani dama na shiga birnin zuciyarki in saka miki ƙaunata. Na yi miki alƙawarin sai kin manta da wani Kamal. Ina son Kamal so na haƙiƙa, ba zan iya haɗa son shi da na kowa ba. Ka daina haɗa kanka da shi. Wallahi zuciyata ta yi nisa a soyayyarsa. Sonsa ya zame mani masifar so. Ba na son mu gina rayuwarmu ni da kai ta fannin yaudara. Please, dan Allah ba dan ni ba, ka haƙura da ni. Ya yi murmushi ya ce idan na haƙura da ke in yi yaya kenan? Gaskiya ba zan iya ba. Idan har kika bani dama, na faɗa miki sai kin so ni fiye da Kamal ɗin. To wai wane ne ma Kamal ɗin? Sanin ko shi waye ba shine abu mai muhimmanci a gare ka ba. Rabuwa da ni shine yafi dacewa da kai. Kaina na mun ciwo, don haka sai da safe. Tana faɗin hakan ta shige gida ba tare da ta ji abin da zai ce ba. Jinjina kai yayi ya shiga motarsa yana cewa a ransa, wallahi ba zan bar ki ba, duk abinki sai na aure ki. Ita kuwa tana shiga gida bayan ta zauna ciwon mara ya ce salamu alaikum. Nan fa ta fara juyi. Sumayya ta miƙa mata wayarta da cewa ana kiranki. Da sauri ta karɓa tana cije baki. Ya Kamal ne. Me kike yi? Ta ce ba na jin daɗi ne. Ya ce ya salam, dama na kawo miki maganinki ne, gana a ƙofar gida. Ta ce yauwa na gode, don kuwa ɗazunawa ya ƙare. Ya ce shaf na manta ne, ki turo wani ya karɓar miki don bana so ya fara wahalar da ke. Ta ce ga Sumayya nan. Ya ce karki damu. Yana faɗin haka ya kashe wayar. Nan ta gaya wa Sumayya ta fita ta karɓo mata maganin. Komai a rubuce yake, don haka duk ta sha su ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin ikon Allah kuwa ko rabin awa ba ta yi ba, ta ji ciwon ya ɗan ɗauke. Mama ta ce Allah ya saka wa Kamal da alkhairi. Tunda ya san ciwon nan naki bai taɓa mantawa da kwanakin watanki ba.
Sumayya ta ce, "I wallahi, ai yana da kirki sosai." Shiru Labiba ta yi, don kuwa son shi ne ke shiga zuciyarta. Da gaske dai ciwon bai takura mata ba, kamar yadda ta saba. Ta yi baccin nutsuwa, yayin da abin ya kasance ga Kamal ba haka ba. Domin kuwa a cikin baccinsa ya ga wasu kyawawan yara su shida a wajen shaƙatawa. Gefensu kuwa Labiba ce tana danna laptop tana zubar da hawaye. Yaran suka zo da gudu suka rungume shi cikin farin ciki da annashuwa. Nan ya dinga sumbatar su yana godiya ga Allah da ya bashi su. Can ya kalli Labiba ya ce, "Me kike gani a laptop ɗin?" Ɗaya daga cikin yaran ta ce, "Daddy, hoton nan take kallo. Me yasa mommy take santa bayan ita kuma ba ta santa tunda ta iya tafiya ta barta?" Yayi murmushi ya shafi fuskar yarinyar ya ce, "Kaddara ce ya sa ta barin mu." Ta ce, "Kaddara? Menene kaddara?" Ya ce, "Oh mommy na, kin cika tambaya. Ku je ku yi wasan ku." Duk suka sake shi suka koma gun wasan su. Shi kuma ya zo gunta yana kallon fuskar laptop ɗin. Zara ya gani, sai kawai ya rufe laptop ɗin ya mai da kallon sa kanta ya ce, "Na gaji da hana ki kuka a kanta, kuma na fara tunanin kukanki zai kai ki wuta." A gegece ta kalle shi ya ko gyaɗa mata kai. Cikin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Ya taɓe baki ya ce, "Ai kullum haƙuri nake ɗauka. Yanzu dai tashi ki kula da ni. Na dawo da masifar sanki." Gyaɗa kai ta yi. A gigice Kamal ya farka daga wannan mafarkin da ya yi. Ya yi shiru a yadda ya gansu da Labiba, babu shakka matarsa ce. To ya abin zai kasance? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai zai faru da ni Kamal? A bayyane yake ta furta cewa, "Labiba?" Cikin mamaki, cikin mamaki, Zara da ta farka ta ce, "Me ta yi? Me Labiban ta yi?" Cikin murmushin yaƙe ya ce, "Babu komai." Ta ce, "Ban yarda ba, ka gaya min menene dan Allah." Zuba mata ido yayi na minti ɗaya, sannan ya ce, "Mafarki kike yi, shine na ji kina ambatar sunan Labiba, shine ni ma na furta hakan. Da fatan dai ba mugun mafarki kika yi ba." Ta yi murmushi ta ce, "Tab, ni wallahi ban ma san ina ambatar sunanta ba. Kuma ka san wani abu?" Ya girgiza mata kai alamar a'a. Ta ci gaba, "Bana mafarki. Kuma ko na yi mafarkin mantawa nake yi, don wallahi yanzu ma ban san na yi mafarkinta ba." Ya ce, "Haka ne, Allah ya sa mu dace." Ta ce, "Amin." Sannan ya tashi ya yi alwala, ya yi sallah raka'a 12, ya roƙi Allah ya bashi haske akan abin da ke tsakaninsa da Labiba, ya kuma bashi fahimtar abin da yake faruwa, ya kuma sa albarka a cikin al'amarin. Washe gari ko mama da Malam Sani da Suleiman da matarsa Zainab da yaranta kaf suka luluka birnin Yola. Hatsarin ya faru ne lokacin da motar su take gab da shiga garin Yola. Don wata babbar mota ce ta bigi tasu motar, nan take ta kama da wuta. Amma an yi nasarar fitar da su, sai dai in ba ka san su ba, ba za ka taɓa gane su ba. Malam Sani, Mama, Suleiman, Zainab da yaranta kaf duk sun mutu, har da wasu tsiraru da ke cikin motar, hatta shi kansa direban ya rasu. Wani ne ya lura da wayar take jikin Malam Sani, shine ya ɗauka. Duk ta ƙone, amma haka ya cire SIM ɗin ya saka a wayarsa. Nan sunan mutane takwas ya bayyana a ciki, wato innansu Labiba, Kamal, Zara, Suleiman, Usman, Malam Sallau da kuma Bashir. Sai kawai ya tsinci kansa da kiran Kamal, amma har ta gama ringing ba a ɗauka ba. Don haka sai ya kira Malam Sallau. Ringing ɗaya ya ɗauka yana cewa, "Kun sauka lafiya?" Mutumin ya ce, "Ka yi haƙuri bawan Allah, amma rai ya yi halinsa. Kaf cikin motar sun mace sakamakon hatsarin da ya afku da su suna dab da shiga Yola." Kasancewar wayar tasa ba ji yake ba, don haka ya ƙaro volume tun da ya ɗaga wayar. Dukkan abin da mutumin ya faɗa masa a kunnen inna. Nan ta faɗi ƙasa sumammiya, shi kuma ya zauna hankalinsa a tashe ya zuba mata ido. A ɓangaren Kamal kuwa, yana fitowa daga wanka sai ya ga wayarsa da tarin miss calls. Gabansa ne ya faɗi ganin baba, wato mahaifin Labiba. Don haka da sauri ya kira lambar yana cewa, "Baba, barka da safiya." Mutumin da ya ɗauka ya ce ba shi ba ne, tare da gaya masa hatsarin da ya faru. Iya gigicewa Kamal ya gigice ya ce, "What? Kana nufin sun mutu baki ɗaya?" Cike da tabbaci mutumin ya bashi amsa haɗi da rarrashi. Daidai nan Zara ta shigo ɗakin, ganin hankalinsa a tashe ga waya a kunne, ya sa ta kafe shi da ido ta ce, "Ya dai na ganka haka, lafiya?" Sakin wayar tasa yayi a ƙasa, ita kuma ta bi wayar da kallo, shi ma wayar ya bi da kallo. A tare kuma suka kalli juna. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci, babu mai iya cewa komai. Can dai Zara ta aro jarumta ta je ta ɗauki wayar tasa ta ɗora a kan gado ta ce, "My love ka." Ya yi saurin katse ta da cewar, "Kar ki tambaye ni." Ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Haka kawai." Ta ce, "Okay, dama na zo na faɗa maka ne an turo mana da abinci." Ya ce, "To shikenan, ki jira ni ina zuwa." Shiru Kamal yayi yana cikin firgicin lamarin. Zama yayi a gefen gadon yana tunani.
Ya ɗaga kansa ya kalli agogo. Agogo ya nuna masa ƙarfe 6 na yamma. Can kamar an mintsine shi, ya tashi cikin sauri ya saka kayansa haɗi da ɗaukar wayarsa da makullin mota ya fito falon. Nan ya ganta a dining tana danna wayarta. Ya ce, "Sam bana jin yunwa yanzu," ya faɗa yana duba agogon hannunsa. Ta ce, "To yanzu dai idan na gane zancenka ba za ka ci ba ko?" Ya ce, "Eh, idan na dawo sai mu ci." Ta ce, "To yanzu dai idan na gane zancenka ba za ka ci ba ko?" Ya ce, "Eh, ki bari sai na dawo." Ta ce, "Please, ka zauna ka ci yanzu, idan ba haka ba hankalina ba zai kwanta ba." Bai yi musu ba, ya zauna. Ta tashi ta haɗa masa komai, sannan ta tura masa gabansa. Nan ya fara ci kaɗan kaɗan har dai ta lura yana ci ne kamar an masa dole. Ta ce, "Akwai damuwa fa, my love." A ɗan tsorace ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Tun da na tashi nake ji na wani iri, ban san dalili ba." Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu komai." Ta ce, "To Allah ya sa." Shiru ya mata ba tare da ya bata amsa ba. Sai ma tashi da yayi ya ce, "To bari na je na duba momi don gobe za ta tafi. Tashi mu je," ya faɗa yana mai kama hannunta. Haka kuwa suka shiga falon kaka. Nan suka tarar da momi a falon suna tattaunawa da kaka. Cikin farin ciki ta tarbi Zara, ta ce, "Madalla da 'yata da ta kai yammaci lafiya." Cikin jin kunya Zara ta gaishe su, suka amsa da kulawa. Ta ce, "Gobe zan bar muku garinku." Zara ta ce, "Karki tafi, momi." Ta ce, "To fa, karki damu, bayan kuma bai fi ku yi sati 2 a nan ku zo gare mu ba." Zara ta sunkuyar da kai tana wasa da zabban hannunta. Kaka ta ce, "Su tafi ni kuma su." Kaka ta ce, "Su tafi ni kuma na zauna da suwa?" Momi ta yi murmushi ta ce, "Kwantar da hankalinki kaka, ai Kamal da Zara duk naki ne, babu wanda ya isa ya ƙwace miki su." Ta ce, "Ato ina murna gani ga su, sannan a ce za su tafi su bar ni." Kamal ya yi murmushin yaƙe don ya san fitinar tsohuwar tasu zai sha fama da ita kafin ya koma Abuja. Safna ce ta shigo tana cewa, "Barka da safiya, Anti Zara." Zara ta ce, "Barka dai, da fatan kin tashi lafiya." Ta ce, "Lafiya kalau, dan Allah kin iya kitso ki mun?" Zara ta waro ido ta ce, "Tab, da ma Labiba ce, dan ita ta iya sosai, amma babu damuwa, na iya kumbushe. Mu je ne miki." To jama'a, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba. Da fatan kun ji daɗin yadda labarin ya kasance.